Sai magana manzo Allah ta ƙarshe ta gaba, sai ya ce ina muku wasici, ina muku wasici kan mata. Wusikum bin nisa'i khaira. Ina muku wasici ku ji tsoron Allah akan mata. Me yasa annabi ya faɗa haka? Kai ka san a nan dai magana annabi da yi ta ba banza ba, saboda ya san akwai zamanin da za a zo ake mai da mata kaman bayi. Da haka duk inda kaga an wulaƙanta mace, ba musulunci yasa aka yi shi ba, ba kuma musulunci ake representing ba. Shi yasa a yau kuka ga duk wasu fatoyi da ake fitowa da su, wayannan fatoyin suna bayuwa ne zuwa gawa munanawa addinin musulunci zato na farko. Abu na biyu, yana bayuwa zuwa gawa ƙara tozarta amanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kan mata. Yanzu misali kamar fatawar da aka fitar da ita kwanan nan da ake ta kace kace a media, ba fa faɗin manzo Allah ba ne. A'a, idan mutum ya tafi ƙasar waje ya matsu bai da iyali, matar shi tana gida, muna neman malamai kuma na fatawa. Ka san yanzu fatawa iya kuɗinka iya shagalanka, haka fatawa take zama. In kana da kuɗi za a baka fatawar. Fatawa za a nemo da ƙarfin bala'i a murda ayar da hadisin ta yi daidai da kai. Shi ma dan ba ku ji ya ce wasu masu kuɗi a ƙasan waje ba, fatawar an ba su daidai da su ne, shi kuma talaka ya ci uban shi. Ka tafi ƙasar waje ba ka da mata, za ka iya yin auren mutu'a ko? Mutu'a ya fada da farko, sai zo ce akwai auren mu'aqqat, wanda bambancin ta koyi da mutu'ar niyya ce a cikin zuciyarka, amma ita ma dama an ɗibe niyyar, an ɗora niyyar, an ɗaura muku aure da ita, amma kai a naka lissafin idan ka gama bukatunka za ka sake ta ka ƙara gaba ba tare da ita ta sani ba, shine mu'aqqat ɗin. Mutu'ar kuma ta sani cewa mun yi aure da ke, daga nan zuwa wata ɗaya za mu rabu, dama buƙata ce ta kawo ni garin nan. So nan wajen yadda zaka gane wannan fatawar, duk yadda aka juya ta ko cutar da addini ne da al'umma. Su kuma matan fa, wace fatawa za a ba su? Ai adalci dole ne a musulunci. Yanzu akwai matan da su ma suna iya shiga wani yanayi ko? To su ma zai mu ce ta nemi wani ta auren mu'aqqat uku koko shi namijin an wajabta mashi ya kare kanshi daga zina ya je auren mu'aqqat, ita kuma matar ba a wajabta macen ba a wajabta mata ba. Kaga irin wayannan fatoyin sai ya lalata al'umma. Irin wa'annan fatoyin shi ya dagargaza al'umma. Da haka idan aka halatta wannan fatawar, to mata sun zama kayan wa? Sun zama kayan haja kawai, ba su da kima. Kuma manzo Allah ce usikum bin nisa'i khaira. Wannan fa auren mu'aqqadin ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Fatawar wani ce, in na ga dama in karɓa, na ga dama in watsi da ita. Amma wanda yake ganin daidai akan wannan fatawar, wai me yasa to kuke jin haushi? Sai na ce a to shi wanda ya ba da fatawar zan zo gidan shi ya bai shi, sai kuma aka ji haushi na. To me yasa ka ji haushi in har maganar da ya ta gaskiya ce? Amma yanzu idan na je ce zan je gidan shi ya bani auren yar shi, zaka ji haushi? Kaga al-ismu ma haka fi nafsika. Annabi ya ce zunubi abin da kaga bai natsa a ranka ba, to zunubi ne kawai. Kawai Allah bai yarda da shi ba. Amma shi kanshi da yake wannan ba zai yarda ya shi fa ta yi wannan ba. To yaya aka yi abin da baka yarda da shi a cikin gidanka baka yarda da shi a cikin gidan wani? Yanzu idan ka gano mutum ma ya taɓa maka wannan tambayar da cewa ina so da Allah bani fatawar zan yi auren mu'aqqat, gobe idan ya zo aure neman aure ka, ko da gaske da zaka ce a ina ga wannan mu'aqqat take so, wallahi ba zan baka ba. Da Allah zai yiwu? Akwai matan da mazajensu suna nan Abuja ne ko ina ne, wallahi sai ta yi wata 5 zuwa 7 bata ga mijinta ba. Akwai matar da ni yanzu na da ke sun kai 5 wallahi a WhatsApp. Mata ne kawai, matsaloli ne kala kala. Wata ta ce shekara 22 da aure da mijinta, suna da yara huɗu. Ta ce wallahi an kai kusan shekara nawa, ta ce rabon da ya hada jiki da ita. Ta ce kuma yana da wasu matan a waje. Wannan ma fa ba a halatta musu ma, suna zuwa su nemi wasu matan su kyala matansu na gida. Bare yanzu ka zo ka ce ya halatta? Akwai mutunta mata a nan? A to kaddara yanzu sai ciki ya shiga, sai a bata da wahala da dan? A an je an nemo fatawan wani malami ko Daurawa ne, shi ma Daurawa ya fito ya kare kansa, ya ce shi Maganan auren mutu'a, wannan karatu ne biyo ta kai kawo maganganun malamai akai. Dama in karatu yazo kana iya kawo fatawar da wasu malamai suka taba iya kai. A yanzu ba akwai fatawar malaman da suke gani idan an zo neman auren mace ba? Ba ana cewa a duba jikinta ba? Kafin ka aure ta ka san wace ce ita? Da ina ka ce a duba? An ce ta ware ta daga ta a ga kaurinta ko? A ga ta dan sa kayan da za a ga shape ɗinta, gashin kanta. To akwai malaman da suke ganin tsirara ma ya kamata ta yi. Idan karatu ya zo na kawo wannan, sai a ce shikenan ya halatta, sai a je a ci gaba da yi. Ai karatu ne ya zo, zan ce akwai masu irin wannan wa fatawar a wannan zamanin na fitina da yanzu maza suke cin amanan haƙƙin mata, ka kawo irin wannan fatawar, matan nashi na gida ma ya kasa riƙe haƙƙin ta, kace yana nan ma ya aje ta, ya mai da ta useless, yana ta neman mata a waje. Yanzu kuma ka ce a to me zai hana ba za ka yi fatawa ya ɗauki matar sai ya tafi da ita ba? Manzo Allah yanzu zai tafiya ba ƙuru'a ma yake da matansa ba? A rayuwar manzo Allah idan zai tafiya da matansa yake tafiya, sai ya ƙuri'a, sai ya ce ta sai a sa a wannan takarda akwai tafiya zaman gida, ke zaba, kowanne ya zaba, duk wanda ta zaɓi tafiya da ita za ta fi. Da haka wa khairul hadi hadi Muhammad, mafi alherin shirya shirye shirye manzon Allah. Amma ga nan kowa sai ce wai a kai kafi shi ilimi ne, professor ne fa. To an gaya maka shi ilimi sai an zama professor, ilimin addini sai an zama professor. To kenan da su Malam Abubakar Gumi duk ba malamai ba ne, su Sheikh Dahiru Bauchi duk ba malamai, duk ba professors ba ne. Wata takarda Sheikh Dahiru Bauchi yake da shi, wata takarda Sheikh Malam Abubakar Gumi yake da shi? Yadda aka wulaƙanta ilimi, aka tuzarta ilimi. Malam, idan ka ji matsalolin mata yanzu, su ma ɓangaren maza akwai matsaloli fa su ma. Yanzu da safen nan wani yake kira na yake min jawabi, yace shi matsalar shi daga matar shi ne. Tun da Allah ya halicce shi ya ce bai taba zina ba, amma duk lokacin da zai zo wajen matar shi sai ta gara mata amince mishi. Wannan ɓangaren kenan. Bari ku ji abin da ya faru dan ku gane hatsarin irin waɗannan fatawoyin. To sai take cewa ai shi abin da yasa ba ta amince mishi saboda baya gamsar da ita ne. Sai ce to ba matsala, zan nemi magani. Ya je ya nemi magani mala. Ran da zai zo dama yakan yi tafiya kwana 2, ya nemi magani ya jiku, ya zo gida malam zamzam. Wallahi yana zuwa ta ce ni wallahi bacci nake ji, ka rabu da ni, na rantse maka da Allah. Gaban shi ya kai wajen awa a miƙe, ya rasa yadda zai da kashi. Ya nemo ruwan sanyi da fiye wata ya dinga yayyafawa. Ya ce tun da Allah ya halicce shi bai taba zina ba. Har gari ya waye ya cikin wannan bala'i. Da garin ya waye ko sai ya ji a ran shi bari ya je ya zina. Ya ce bai taba zina ba. Da safen da ake ma wannan jawabi. Ya kama hanya inda ya je kuma wanda zai zina da ita kuma ita ma sabon shiga ne. Ita ma sabon shiga ne. Ta ce kwanan ta 3 kenan da shiga karuwanci. Abin da ita kuma ya shigar da ita karuwanci talauci ne. Kuma malamai sun yi hujja cewa in talauci ya ishe kana iya yin karu. Ba shi ya ba da wancan fatawar ba? Shi ya ba da wancan fatawar. Wallahi shi ya bayar. Ta ce ita talauci ne, mahaifiyarta tana cikin halin kakana kaye, babanta ya rasu, ba wanda yake ɗauka ɗawainiyar, suna cikin halin yunwa, dole ya sa ta shiga wannan harkar tawa da karuwanci. To ce a ranar ya ce wallahi ranar ya fara zina. Ya ce yanzu ya mafi jin daɗin wannan fiye da matarsa ta gida. Dama haka abin yake. Yanzu ka gaya man hanyar da wannan zai kuɓuta. Kaga a nan idan ya zo wajen masu fatawa sai a ce ni ƙara aure, ko ba haka ba? Saboda matar tashi akwai sakaci da rashin sani ya kamata a ciki. Wallahi matan da suka turo min messages koke tun daga TikTok nake ganin sakonnin mata har WhatsApp, wallahi game da batun maganar matsalar zamantakewarsu da mazajensu na batun maganar biyan buƙata, abin baka jin daɗin shi. Akwai matar da ce malam zan iya yin zina wallahi. Ta ce mijina baya ma kula ni. Ta ce kuma na san yana mu'amala da matan da sun kai 10 a waje. Ta ce akalla sun kai 10, amma in ya zo bai kula ni. To kaga ba akwai matsala ba? Wala ya shigo? To Allah ya shirye da mu. Idan mun zo karatu na gaba sai mu ci gaba da jawabi gaba da wayannan wasu. Dama abin ba ya mutu saboda ba caji ba, ma san ba caji ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.